إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى, وخير الحدي حدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazu da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta daidai da ranar 13 ga watan Zulqa'ada, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 11 ga watan 5 2025 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu akan tsayuwa akan tafarki madaidaici, tsayuwa akan hanya madaidaiciya, wanda wallafar hamshakin malamin nan ne Abul Abbas Taqiyuddin Shekul Islam Ahmad bin Abdulsalam bin Abdulhalim bin Taimiyyat al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne zai zama majalisi na 66 a cikin jerin karatattaka mu na wannan littafi. Muna nan cikin fasalin nan mai matuƙar muhimmanci, faslun ya ta'allaku bis sama, fasalin da yake da alaka da sauraro, sauraron kiɗa da waƙa, ƙasidu da sauransu, wanda malam yake ta bayani, yana kawo hujjoji masu ƙarfi da yake nuna rashin halaccin sauraron waɗannan abubuwa, wanda an samu wasu daga cikin malamai sun halatta, wanda halatta wadda suka yi shi ya janyo aka ƙauracewa Alkur'ani, aka ƙauracewa abubuwa da yawa na shari'a, sannan kuma suka fake da wasu shubuhohi da malam yake mai da martani a kansu. Wanda a darasinmu da ya gabata na ƙarshe ya yi mana magana akan usul guda uku wanda suke tabbatar da soyayyar bawa zuwa ga ubangijinsa da kuma soyayyar Ubangiji zuwa ga bawa. Abubuwa guda uku ne Allah subhanahu wata'ala ya sanya su a matsayin usul da za su janyo wa mutum soyayyar Ubangiji subhanahu wata'ala, saɓanin yadda su waɗancan suke ganin ai sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe shi yake motsa soyayyar Allah a zuciya, wanda har zai sa kai wasu abubuwa da Allah yake so Allah ya soka. To shi ne malai ya ce a'a, ba haka ba ne. Usul da yake usul na soyayya na farko shine ikhlasi, ka tsantsance soyayyar ga Allah. Na biyu shine kuma mutaba'a, biyayya ga manzon Allah, biyayya ga shari'ar manzon Allah, biyayya ga sunnar Manzon Allah. Allah ta'ala ya ce ka ce musu idan da gaske suke suna son Allah to su bi ka sai Allah ya so su. Biyayya ga manzon Allah ita take sa Allah ya so ka, ba sauraron kiɗa da waƙa ba. Abu na uku, jihadi fi sabilillah, ƙoƙari, malala kokarinka da dukiyarka da lokacinka dan ganin addinin musulunci ya ci gaba. Wayannan su ne suke janyo soyayyar Allah, suke janyo Allah ya so bawa, su ne kuma alamomin soyayyar bawa zuwa ga Allah. To bayan nan sai ya ce wa iza arafta hazihi usul, idan ka san wa'annan asalai guda uku da muka yi magana, ya ce to fa'ammatu ahli sama'il muhdas muqassiruna fi hadhihi al-usul as-salasa. Yace to wato yawa yawan ma'abuta as-sama, ahli sama, wato mutanen da suke mayar da sauraron kiɗa da waƙa ibada, as-sama al-muhdas, irin wanda aka kirkira ɗin nan, kowa da irin nasa, tunda bid'a ne zaka samu kowa da irin nasa. Wani gurin mandili ake kadawa, wani gurin ƙirji ake kadawa, ana rawa ana kada ƙirji, wani gurin kuma piano za a sa da jita yadda ka san music, ana kadawa da sunan yi wa manzon Allah kasida ko yi wa Shehu kasida ko wani abu irin wannan, kowa da irin nashi. To gaba ɗayansu sunansu Ahlus sama.
To zaka same su muqassiruna fi hadhihi al-usul as-salasa, suna da tawaya a wa'annan asalai guda uku. Soyayyar su ba sa tsantsance ta ga Allah. Wani yakan fifita soyayyar shehinsa da waliyan sama akan na Allah, kamar da muka ba da misali a darasin da ya gabata. Sannan kuma zaka samu mutaba'ar su ba sa tsantsance ta ga manzon Allah, ba sa tsantsance biyayyar su ga manzon Allah. Wani ma in ga maganan shehu to ba ruwan shi da maganan manzon Allah. In dai ga maganan shehunsa ko waliyinsa ko malaminsa, to yakan yi watsi. Bal ma wannan doka ce a ɗariƙar da yake bi. Ko da sabo shehu ya zo da shi, in aka ce sabo shi da abin da ya saba wa Allah da manzan Allah, to ko sabo ya zo da shi, to ka yi watsi da maganar ko wato da maganan Allah da manzansa, ka bi maganan shehi. Walau bi isyanin ata idan furi wa sallim al-amra lahu la ta'tarid. Kai biyayya, ka sallama rayuwarka gare shi, kar kai masa, kar ka bijire masa. Ko sabo ya zo da shi, to saban an farlanta shi a wannan lokacin. Ba sa tsantsance mutaba'ar su ga manzan Allah. In kaga sun bi manzan Allah, to abinda manzan Allah ya zo da shi ya dace da abinda shehunansa suke kai. Ku koma karatunmu na Alfurqan bain alhaqqi wal butlan wanda muka yi ranar Talata da ta wuce, akan wannan muka yi magana. Idan kaga sun bi manzan Allah, to abinda manzan Allah ya zo da shi ne ya dace da abinda shehunan suke kansa. Amma in ba haka ba, ba za su yi biyu. Kaga ba sa tsantsance mutaba'ar su ga manzan Allah. Kaga sun rasa asali na biyu na soyayyar Allah, sun rasa asali na biyu na soyayya zuwa ga Allah da manzansa. Sannan sun rasa asali na uku wanda shine jihadi. Baka ganin su a fagen gwagwarmaya. Duk inda kaga yan bid'a da ahlus sama, zaka gan shi a inda ake rawa, ana cashewa, ana cin kaji, ana cin shinkafa, a can zaka same su, inda ake cin kaji da shinkafa da soyayyen dankali. Amma fagen jihadi ba za ka tsince su a gurin ba. Inda ake wa'azi, inda ake tallata addini, inda ake karantar da addini, ba za ka same su a irin wannan gureren ba. Ba sa abin nan ba za ka same su suna ƙoƙarin jihadi ba, ko daidai da muska da zarat ba sa yin wannan. Ce ga sunan sun haɗa ƙungiya sun tafi gari kaza wa'azi, waɗannan 'yan wata ɗariƙa ne daga cikin ɗariƙoƙin sufanci, sun haɗa kai, sun haɗa ƙungiya, ga ta can sun yi sun abin nan, sun yi wani kwamiti, sun shiga ƙauye don su musuluntar da mutane ko su ja hankalin mutane zuwa ga addini. Duk baka samun su da wannan, sai dai su je su tallata ɗariƙansu, amma ba wai su tallata addinin musulunci ko su karantar da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wa'azuzuwan da kake ji suna yawo a social media, zaka samu duka na ahlus sunna ne. Duk wa'azuzuwan da kake ji suna, idan kana budewa ka ji wa'azi, to ahlus sunna ne. In ka ji dan bid'a yana wa'azi, to raddi yake yi akan wani abincinsa da aka taba. In ka saurara zaka ji raddi yake, an taba wani tuwansa ne, wasu kaji da yake danne yana murkushe musu wuya, su ne aka taba. To su da zai taso da sunan wa'azi, sai ya dan wa'azinsa, amma ƙarshe dai manufar wa'azin kenan dan ya kare wancan tuwon, shi ya kawo shi fagen wa'azi, sai dai ta kawo shubuhohi yana ruɗa mutane kawai. A nan za ka same su, amma ba wa'azi irin wannan na wayo mutane kai don su fahimci addini ba. Da a fagen jihadi za ka same su zero ne. Wannan abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa a waƙi'i gashi nan mu mun gani a fili. Wa'annan asalai guda uku za ka samu ba sa tare da ko guda a ciki. Wa hum fi dhalika mutafawatuna tafawutan kathira. Sannan kuma su game da wannan zaka samu suna da bambanci, wato bambanci da tafawuti, fifiko, wasu sun fi wasu fifiko mai yawa, bi hasabi quwwati i'tiyadihim bis sama'il muhdas, da gwargwadon ƙarfin musanyawarsu da suka yi game da sauraro wancan wanda yake al-muhdas. Wato da gwargwadon da suka musanya sauraron wancan kasidu da kaza, suka musanya su da sauraron Alkur'ani da sauraron wa'azi, da gwargwadon da zaka samu mutum wani ya fi wani a wannan fagen. Ma'ana wanda ya fi wani zurfafawa a wajen sauraron kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, kasidu, ya yi nesa da Ƙur'ani da sunna, to zaka samu kuma ya fi zurfi a wajen yin nesa da wa'annan usulkin guda uku. Wanda kuma zaka ga kaffa kaffa yake ɗan bibiyar waƙe-waƙen, bai zurfafa ciki ba, to sai ka samu kuma ya ɗan fi kusa da Ƙur'ani, ya ɗan fi kusa da wa'annan asalai guda uku. To haka zaka samu suna fifitar juna, suna fifitar juna a tsakaninsu. Yake cewa bi hasabi quwwati i'tiyadihim bis sama'il muhdasi ala sama'il mashru' wa ma yatba'u dhalik, da gwargwadon da suke Wato musanya sauraro na bid'a da aka kirkira da ababen sauraro na shari'a wanda shari'a ta zo da su, da gwargwadon da suke samun tafawuti. Abubuwan da shari'a ta zo da su wanda shari'a ta yi umarni a saurara shine sauraron karatun Qur'ani, sauraron wa'azi, sauraron hadisi, sauraron abubuwa na ilimi da za su kare ka wajen fahimtar addini. To da gwargwadon da suke barin su suna komawa sauraron kiɗa da waƙa da rairaye, da gwargwadon da suke samun fifiko, hatta ala al'amru bi akhirihi ila al-insilakhi min al-iman bil kulliyya, har al'amarin ya kai su a ƙarshen lamari zuwa ga sabulewa daga imani gaba ɗaya. Domin kana nesa da Qur'ani, kana nesa da sauraron wa'azi, kana nesa da sunnar Manzon Allah, kana yin nesa da jihadi da mutaba'a, kuma kana yin nesa da imani. Mutum ya cika zurfafawa har ya zo ya saɓule daga cikin imanin gaba ɗayansa, har kaga mutum ya kai matakin da yake fitowa fili yana fifita soyayyar wani shehinsa akan ta Allah da manzansa a fili, a fili. A satin da ya wuce na muku bayani har wani hawaka yana cewa baba uban Allah, shi in yasu shine uban Allah. Kasida ce tana nan. To haka wajen manzan Allah, wani cewa yake da manzan Allah zai zo filin maulidin nan da za su taka wuyansa. A Kano ya faɗi wannan, da za su taka wuyansa. Wani shi kuma yake cewa ko manzan Allah ya zo ya ce kar su yi maulidin nan da Shehu ya sa su, ya ce to sai sun yi. Ko manzan Allah ya zo ya ce kar su yi sai sun yi. Wannan ya fi son Shehu dawa da manzan Allah su san. A fili abin yake bayyana. Wannan abubuwa da kaga suna kurari ahli sunna ba sa san manzan Allah ba, duk kura ce suke tadawa dan kar a gano su. Amma babu makiyin manzan Allah irin wannan yan bid'a wanda suka bakalkare wa wa'annan shehunan, suka yi watsi da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu har sun bar ma musulunci, wasu har sun sabule daga imani. Wala yakunu hubban lillahi illa man yakuna minhu fa ahlul ittiba. Ko da ya tsallake ina ne nake wa masirihi ko wa masirihi munafiqan mahdan aw kafiran sirfan, har al'amarin ya juye ya kai shi zuwa ga makomarsa ta zanto munafurci ne. Wani ya munafurce saboda yawan sauraron kiɗa da waƙa. Dama Ibn Mas'ud ya ce tana tsiro da munafurci a cikin zuciya kamar yadda ruwa yake tsiro da shuka. To saboda yawan sauraron waɗannan kasidun da kaɗe-kaɗen da kuma yin nesa da biyayya ga manzon Allah da yin nesa da ababen sauraro da shari'a ta zo da su, har suka kai suka munafurce munafurci tsantsa, au kafiran sirfan, ko mutum ma ya zama kafiri zindiki, kafiri tsantsa. Ya ce wa amma ammatuhum, wannan ne ci gaba, wa amma ammatuhum wa ghalibuhum, ya ce amma awam ɗinsu, gama garinsu da kuma yawa yawansu, mafi yawancinsu, tunda za ka samu mafi yawancin mabiya ne, jan su ake yi. To awam ɗinsu da galibinsu, allazina fihim hubbullahi wa rasulihi, wanda a tare da su akwai son Allah da manzansa, wa ma yatba'u zalika, da abin da yake bin wannan, abin da yake bin son Allah da manzansa, fahum fihi muqassirun, zaka samu kuma su ma dai suna da tawaya a cikin wannan. Suna son Allah da manzon Allah, amma kuma suna da tawaya a ciki. Tajidu fihim min at-tafriti fil jihad fi sabilillah wa ma yadkhulu fihi min al-amri bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. To zaka samu a tattare da su akwai sakaci, sakaci a fagen jihadi fi sabilillah, wa ma yadkhulu fihi, da abin da yake shiga cikin ma'anar jihadi, min al'amri bil ma'ruf, na horo da kyakkyawa, wa nahyi anil munkar, da hani daga aikata mummuna. Duk wannan fage ne na jihadi. To zaka samu suna da sakaci a wannan fagen. Wa tafriti bi mutaba'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi shari'atihi wa sunnatihi, zaka same su da sakaci a wajen bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin shari'arsa da sunnarsa. Suna da sakaci a cikin wannan. Wani awam ɗinsu ake magana da galibinsu, haka zaka same su suna da tawaya, suna da sakaci a wajen jihadi da abin da yake shiga cikin ma'anan jihadi, shine horo da kyakkyawa da hannun mummuna, ba su damu da wannan ba. Sannan kuma ga sakaci wajen biyayya ga shari'ar manzon Allah da sunnarsa, wa awamirihi wa zawajirihi, ga su da sakaci wajen bin umarnin manzon Allah da abubuwa da ya tsawatar a kansu, suna yin sakaci, ba sa ƙauracewa.
Manzo Allah in yayi umarni ba sa bi, in ya tsawatar akan wasu abubuwa ba sa tsawatuwa. Wani ma har cewa yake ko manzo Allah ya zo da kansa ya hana sai sun yi. Kaga ƙarshen bijirewa kenan. Wa awamirihi wa zawajirihi amran aziman jiddan, zaka same su suna da al'amari mai girma ƙwarai a cikin wannan al'amari mai girma. Duka bai wuce mutum ya fito ya ce ko manzo Allah ya zo ya hana ba zai bari ba. To kaga ƙarshen girman al'amari kenan, ka fito ka sarraha. Wa kadhalika fi amri al-ikhlasi lillah. To haka kuma in ka koma ɓangaren al'amarin ikhlasi, tsantsance bauta ga Allah, tsantsance soyayya da ibada ga Allah, zaka samu suna da sakaci da yawa a wannan ɓangaren. Abubuwa da yawa wanda shirka ne su ba su ma da shirka ba ne, irin su al-istighasa bi ghairillah, irin su al-isti'ana bi ghairillah, irin su al-isti'aza bi ghairillah, irin su at-tawassulu bi ghairillah, ko at-tawassul ghairu mashru', tawassuli wanda ba shar'antacce ba, duk zaka same su a wannan fagen. Tawassuli da wasu abubuwa wanda shari'a bata ba da umarni a yi tawassuli da su ba, irin su layu, irin su wasu abubuwa da tawassuli da wasu kaburbura, wanda duk waɗannan abubuwa in ka duba zaka ga ko ya zama shirka babba ko ya zama shirka karama, amma su a wajen su ma ibada ne. Ziyaran kabari, ka je ka yi tawassuli da kabari, ka yi yanka, ka yi yanke yanke a gurin kabarin wani waliyi, su a wajen su ibada ce mai tsada, alhali kuma shirka ne, shirka ne. To haka a cikin al'amarin ikhlasi da tsantsance bauta ga Allah zaka same su da sakaci da yawa. Tajidu fihim min ash-shirki al-khafiyyi aw al-jalli umuran kasira. Da zaka samu tattare da su akwai shirka boyayye da kuma shirka bayyananne, al'amura masu yawa. Boyayyar shirka karama kenan, da bayyananniyar shirka babbar shirka. Zaka samu ga tanan balo-balo, wasu ma fitowa suke suna karewa cewa wai dan ka faɗi ka kira sunan wani waliyi ba kai shirka ba. Sai su kawo dalilai da wasu istighasa Annabi Musa, wani ya nemi agaji a wajen Annabi Musa, fastaghasahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi, sai kaga yayi hujja da wannan. Wanda ya nemi agajin Annabi Musa, Annabi Musa zai iya agaza masa ko ba zai iya ba? Zai iya. Annabi Musa yana nan tsaye a gurin ko baya tsaye a gurin? Yana nan tsaye a gurin. Ya agaza masa ko bai agaza ba? Ya agaza tunda zai iya. To amma kai da kake neman agajin waliyi da ya mutu, me zai iya maka? Ko kuma yana raye amma yana wata jaha kana wata jaha, ko yana wata nahiya kana wata nahiya, zai ji ka ne ba zai ji ka ba? Zai iya miƙo hannunsa tun daga, ba zai iya ba. Haka ashe lamarinka da wannan ba Isra'iliya da ya nemi agajin Annabi Musa yana da bambanci. Muna tare da kai a wajen neman agajin mutum a irin wannan halin, ba laifi tunda zai iya, kuma gashi ga ka gashi. Amma shi ko ya san da wannan ko bai sani ba, da yawancinsu ko jahilai ko kuma 'yan son zuciya. In jahili ne bai ma san da wannan ba, shi bai san wannan tafasirikin ba cewa ba ko ina ba ne istigasa take zama shirka. In ka ji muna magana cewa istigasa shirka, to muna magana akan inda sharuɗan shirkan suka cika, inda ba a cika sharuɗan istigasa da ta halatta ba ne muke magana. To ko ya zama bai san da wannan ba, ko kuma a ya sani amma yana son ya wautar da mabiyansa ne. To haka zaka same su. Don haka dai a fagen ikhlasi zero. Tajidu fihim min ash-shirk al-khafi aw al-jalli umuran kathira. ولهذا كان هذا السماء سماء المكاء والتصدية. Shi yasa ya kasance wannan sauraro da suke yi ɗin nan, da suke kiransa sama, majalisus sama, wanda suka mayar da shi ibada, har suke cewa wato majalisun wannan sama din har yafi masallaci, har yafi masallaci falala. Wani daga cikin shehun sai yake cewa kharajna min al-hadrati ila al-bab, lokacin da suna cikin cashewa sai ake kiran sallah, sai aka ce to a wani, sai wani muridi ya ce ai arwala a tai masallaci. To shikenan, to shikenan, sai aka yi arwala aka tafi masallaci. Da aka zo bakin ƙofar masallaci sai shi babban shehin Akabiru mijrimi haɗin sai yake ce musu kharajna min al-hadrati ila al-bab, mun fito daga halara yanzu mun dawo bakin ƙofa. Sun fito daga halara shine can inda ake kiɗa ana cashewa, amma nan masallaci bakin ƙofar halara ne. Ma'ana can majalisin na sauraron kiɗa da waƙa ya fi masallaci falala.
To wannan sauraron kiɗa da waƙa ɗin sauraron almuka wa tasdiya ne, ba da bambanci da wanda zai tsaya yana sauraron taɓi da shewa, ba su da bambanci da wanda zai zo majalisin sama ana taɓi, ana kiɗa, ana mindiri ko ana kaza, ana sauraro, da wanda za su taru suna ana abubuwa suna taɓawa ko kuma suna fito suna shewa, duka ɗaya ne. Ya ce inda ma huwa fil asli sama'ul mushriki, domin wannan sama ɗin a asali daga mushrikai ya samu asali, su aka same su da wannan sama ɗin da sunan ibada. Wa ma kana salatuhum, ko ya kawo ayar ma, kama qala ta'ala, kamar da Allah ta'ala ya ce, na ya ce qalat, qala ne ba qalat ba, kama qala ta'ala wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya, kuma sallar su bata zanto ba a gurin ɗaki mai alfarma illa muka'an, face shewa ko kace fito, wa tasdiya da kuma taɓi. Wannan suke yi da sunan ibada. Sukan zo masallacin Ka'aba suna taɓi suna fito da sunan ibada. Suratul Anfal aya ta 35. Kaga ashe asali ibada ce da mushrikai suka kirkire ta, a zo ana taɓi ana fito da sunan ibada. Ashe kuma yanzu da za ku zo ku haɗa majalisin kiɗa da rawa da dukan ƙirji da tada ƙura, wani ma za ka ga har jido yake yi a fagen zikiri, yana birkiɗawa da kai, yana tafiya yana da wannan, duk wannan muka ne wa tasdiya, ba bambanci. Wa fihim min ittikhazi ahbarihim wa ruhbanihim arbaba min dunillah. Sannan a cikin su, a cikin abin da suke yi na sauraron kiɗa da waƙan nan, akwai riƙon malamansu da kuma masu yawan ibadarsu a matsayin arbaba min dunillah, iyayen giji kuma bayan Allah, domin suna yin biyayya ga wa'annan shehuna a cikin duk abin da suka umarce su, ko ya saba wa Allah ko ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun mai da su ababen bauta. To a cikin su akwai daga a cikin su akwai riƙon malamansu da ruhubanawansu, su ne masu yawan ibada a matsayin arbaba min dunillah, ma dahu bihin nasara fi kasirin min zalik, a cikin abin da suka yi kamantacceniya, suka yi koyi da nasara a cikin da yawa daga cikin wannan al'amarin. Domin galibin abubuwan da suke zaga kwaikwayowa suke daga nasara, hatta maulidi wannan da suke yi asali daga nasara suka kwaikwaye shi. Wanda ya fara kirkiransa a duniya da aka tambaye shi hujjar da ya bayar kenan, cewa nasara suke yi. Wani shugaban daular Fadimiyya ne, wata daula ta 'yan Shi'a da aka taɓa yi a can wajen Tunusiyan nan, zuwa nan suka yi wata daular su a yankin Tunusiya nan, abin da ya yi ɓangaren Misra, nan suka kafa daula ta Fadimiyya, 'yan Shi'a ne. To sai suka kirkiri maulidi a wata shekara, abin nan a farko farkon karni na huɗu. Da aka tambaye su hujjar su sai suka ce a nasara suke yi, kuma sai musulmi suke koyi da su, suke kama musu, suna shiga ana yin idin nasara da su. To suka ga idin nan ai Annabi Isa ake wa murnar haihuwar Annabi Isa ne, me zai hana mu ma mu kirkiro murnar haihuwar namu annabin? Shi yasa shi ba sai kirkiro na nasu annabi. Kaga bai ja aya ko hadisi ba. Amma yanzu zaka ga wani zindiki yana ƙoƙarin jawo aya ko hadisi akan maulidi. Shi da ya kirkira ba bai ce ko aya ko hadisi ba, wanda ya taba yi kafin sa shi ne na farko, ya ce kuma ga dalilin sa. Amma sufaye da suka ga akwai kaji, akwai kuma abubuwa na morewa, to sai suka rungume abu, suka tallata shi fiye da kima. Domin a lokacin da yi abin, malamai ba su ka abin aka ba, sun yi mai da martani a kai, sun yi rubuce-rubuce da fatawoyi akan cewa bid'a ne, kuma mutane ba su ba abin muhimmanci ba, tunda an san abu ne kirkirarre. Daga baya ne yan baya da suka taso sai suka ta tallata abu. To zaka ga kamar yadda malam ya faɗa a nan, yawancin abubuwan da suke aikatawa suna da abubuwa na koyi da nasara, abubuwa da yawa na koyi da nasara a cikin al'amuransu. In ka duba sauraron wannan sama'a nasu da wasu abubuwa da suka kirkira na bid'o'i, in ka kalla, in ka zurfafa bincike, saka samu nasara suna da irin wannan a cikin addininsu. Duk wani abu da ka ga yan bid'a suna yi da sunan bid'a, in ka zurfafa bincike sai ka gano akwai shi a addinin nasara ko addinin yahudu ko addinin buda, sai ka same shi a ciki. Matsa bincike dai sai ka samu yana da asali a wa'annan addinan, ko addinin buda ko ka samu a cikin addinin yahudu ko nasara, amma sai ka samu masa asali. Don su asali kwaikwaya suke da zuwa suke su gano a wani addini, su kuma su kwafa su zo suna yi da sunan musulunci. Hatta inna minhum man ya'budu ba'd al-bashar, ya ce har sai da aka samu wasu daga cikin su suna bauta wa wasu daga cikin 'yan adam.
Wa ya'budu quburahum, suna bauta wa kaburburansu. Kaburbura ga sunan da yawa da ake bautawa. Ka je ka gani ƙasashe irin su Misra, irin su Sudan, kaga kaburburan waliyai da ake bauta musu, ana musu sajada yadda ake wa Allah sajada, ana yanke-yanke, ana yanka dabbobi na bakance a gurin kaburbura. Fa yad'uhum wa yastaghisu bihim, ya zo gurin kabari yana roƙon kabari, yana neman agaji da kabari. Wa yatawakkalu alaihim, yana dogara ga abin nan, ga na cikin kabari. Wa yakhafuhum, yana jin tsoron su, yawa yana jin tsoron ya saba musu ko yayi alkawari ya saba. Yana jin tsoron na cikin kabarin kar yayi wani abu da ya saba masa, wani abu ya same shi. Lokacin da muke cikin ɗariƙa ba mu fita ba, har cewa ake duk wanda za ka ga take-taken mu, mun ɗan rage zuwa wazifa, mun ɗan rage zuwa jam'in wazifa da sauransu. To sai ake ta tsorata mu, duk wanda ya bar ɗariƙa shehu wane, duk wanda ya bar ɗariƙar to zai yi mutuwar menene, wutar wulaƙanci. Wani malamin mu ce wai shi saboda shi shehu na Tijaniya, Shehu Tijani, ya ce shi jikan Hassan ne, shi kuma Hassan zafi gare shi, amma shi Abdulkadir Jilani shi jikan Husaini ne. A'a, wancan shine jikan Husaini, wancan din waye sunan shi? Shi Tijani shine jikan Husaini, yawa, amma shi Abdulkadir Jilani jikan Hassan ne. Shi kuma Hassan yana da sanyi, shi ya sama lokacin da aka yi jayayya akan khalifanci ya bar ma Muawiya. To kaga shi Abdulkadir shi ma da yake jikan shi ne sai zama yana da sanyi. Yawa, ita ɗariƙar Qadiriyya ko ka bari ba matsala, ko ka bar ɗariƙar ba wani abu da zai same ka. Amma ita ɗariƙar Tijaniya, Shehu Tijani zafi gare shi, in ka bar ɗariƙar shi to sai ka yi wata mummunar cikawa. Aka yi ta tsorata mu dai, amma duk da haka ba mu tsorata ba muka bari. To kaga wannan menene? Ana jin tsoron shi a shi shehu. Yadda kake jin tsoron ka saba wa Allah, wani abu ya same ka, ko Allah ya maka azaba, ko wata musiba ta same ka, to haka suke jin tsoron saba wa wa'annan shehunan, kar wata musiba ta same su ko su je lahira azaba ta kama su. Shi ne malam ya ce wa yakhafuhum wa yarjuhum. Haka yadda kake kwaɗayin abubuwa na alkhairi da bukatu a wajen Allah, to haka su ma suke miƙa kokon baransu da bukatunsu na alkhairi a wajen wa'annan shehunan ko kaburburansu. Ila ghairi zalika, zuwa ga wani wannan abin da muka ambata, mimma huwa min huquqillahi wahdahu la sharika lahu, daga cikin abubuwan da yana daga cikin haƙoƙin Allah wanda shi kadai yake mallakar wannan abun, haƙƙinsa ne, ba da abokin tarayya a ciki, amma sai su ɗauka su riƙa jingina ma wasu bayan Allah. Wa yuti'una sadatahum wa kubra'ahum, zaka ga kuma suna yin biyayya ga shugabanninsu da manya-manyan malamansu, suna yi musu biyayya fi tahlilil harami wa tahrimil halal, a wajen halatta haram da kuma haramta halal. Ma'ana su halatta musu haram su bi su, su haramta musu halal su bi su. Wadda da shi ake cewa shirku ta'a, kamar da manzo Allah ya gaya wa Adi bin Hatim, shi ake cewa shirku ta'a. Wa yaqulu ba'duhum fi ittihadillahi bi ba'di makhluqatihi. Wasun su ma cewa suke yi Allah subhanahu wataala yana haɗewa da wasu daga cikin halittarsa su zama abu ɗaya, wanda duk yana na rubuce a cikin littattafansu, yan aƙidar hululi, yan hululiya. Idan ka cika matsa da zikiri da azkaru da yawan nafilfili, to bayan ka yi farillai Allah ya so ka, sannan ka matsa da nafilfili, wa ma taqarraba ilayya abdi bin nawafili hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsuru biha wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha. Sai su ɗauko wannan hadisi da shi suke hujja wajen aqidan su ta ittihadi. In ka matsa da nafilfili da yawan ibada da yawan zikiri, to Allah zai so ka har ya zama jin ka, ya zama ganinka, ya zama hannayenka da kafafuwanka, kai ka zama shi, shi ya zama kai. Akwai wani zikiri da na iya da, wallahi yanzu na mance shi, inda yake cewa ba za ka matsa ba kana yawan zikiri, wato har sai ka haɗe kun zama ɗaya. Na mance amshin zikirin, zikiri yana da daɗi. Menene yawan zikiri? Zikirin karin nashi yana da daɗi. Yanzu Yake cewa har sai ya zama kai, kai ma ka zama shi, kuna zikiri, sai ka ga ga Allah na rawar zikiri haka cikin, ga Allah na rawar zikiri haka kawai gaban. Me yake nufi da ga Allah na rawar zikiri? Ma'ana wannan zakirin da yake rawa Allah ne. Wannan aqida ta me? Ta ittihadi kenan. Ita aqidar ittihadi ita ce aqidar wahdatul wujud, kowa ma ya zama Allah. Ita ce aqidar irin wannan dan anti da yake Najeriya, in kuna jin shi, wani mai gashin nan, wani mashayin wiwi. Wata rana ana yi mashi tambayoyi kawai sai aka kawo molo irin wannan na wiwi zindime mai. Ya ce to kun san mu mashaya ne. Kawai aka buga wuta, ya ci gaba da bayani yana tada hayaki. To wannan ita ce aqidarsa. Shi wannan abin da yake sha kawai shi halal ne a wajensa. Ku ne mahajubai kuke ganin yayi haram, amma shi abin halal ne, da giya da wannan abin komai su halal ne a wajensu. To wannan su ne a wato yan wahdatul wujud. Sannan akwai yan ittihadi. Su kuma su yan ittihadi ba cewa suke kowa Allah ba ne, amma cikin bayan Allah ne wasu in sun kai wani mukami sai Allah ya haɗe da su, su ma su zama Allah. Ba kowa da kowa ba, sai wasu ne na musamman suke zama Allah. Amma su yan wahdatul wujud su kowa ma Allah ne, har saniya har raƙumi, su kowa ma Allah ne. To shi da a nan mala yake cewa wa yaqulu ba'duhum fi ittihadillah bi ba'di makhluqatihi. Wasun su ma cewa suke Allah yana haɗewa su zama abu ɗaya da wasu da wani sashi daga cikin halittunsa, wa hululihi fihim, da kuma tattaruwarsa a cikin su, ma'ana ya shiga cikin su ya haɗe su zama ɗaya. Shabihu ma qalathu an-nasara fil masihi alaihi salatu wassalam. Yace dai makamancin abin da nasara suka faɗa game da Annabi Isa. Manzo Allah ya san wannan abin zai faru, shi yasa ya ce la tatruni. Mu Ahlus sunna sai ya mana gargaɗi daga nesa, ce la tatruni kama atrat an-nasara ibn Maryam, kar ku wuce gona da iri wajen yabona kamar yadda nasara suka wuce gona da iri wajen yabon Annabi Isa. To mu da yake dama ahlul ittiba ne, su Ahlus sunna aikin su biyayya, sai muka yi biyayya ga wannan umarni na manzo Allah. Amma su da yake su yan kunnan kashi ne, kaga sai suka yi abin da Annabi ya ji tsoro, abin da Annabi ya ji ya musu tsoro. Suka zo suna kamantacceniya da nasara a cikin irin wa'annan abubuwa. Su ma nasara ai abin da suka faɗa kenan, Allah da Maryam da Annabi Isa duka sun haɗe sun zama abu ɗaya, kowa Allah ne daga cikinsu. Allah su ce masa Allah, Annabi Isa, Maryam duka suna ce musu alloli. Manya-manyan fada-fada ɗinsu su ma duk suna itilaki irin wannan kalmar a kansu, cewa Allah su ma yana sauka a jikinsu su zama alloli. ولهذا يكون كثير من سمائهم الذي يحرك وجدهم ومحبتهم إنما يحرك وجدهم ومحبتهم لغير الله. Yace shi yasa yake kasancewa da yawa daga cikin sama ɗinsu, saurare saurarensu da suke na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da kasidu, alladhi yuharriku wajdahum, wanda yake motsa wajadinsu da yake zuciyarsu, wa mahabbatahum, wanda yake motsa soyayyarsu da take cikin zuciya, inna ma yuharriku wajdahum wa mahabbatahum li ghairillah, kadai yana motsa wajadinsu ne da soyayyarsu ga wani Allah ba ga Allah ba. Abinda yake motsawa soyayyarsu ga wani Allah, soyayyarsu ga shehunansu da malamansu da sauransu. Kallazina ittakhazu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, kamar waɗancan da suka riki wasu ababe kuma bayan Allah suna son su kamar yadda suke son Allah, mushrikai kenan da suka riki wasu gumaka koma bayan Allah suke nuna musu so da ƙauna ka hubbillah, kamar yadda ake son Allah. To su ma haka aka same su da irin wannan. Idan wannan sama ɗin ya motsa musu zuciya sun saurare shi, sai ya motsa soyayyar waɗancan alloli nasu da suke cikin zukatansu, amma ba soyayyar Allah yake motsawa ba. Wa amma shari'a ta, amma abin da ya shafi shari'a, wa ma amara Allah bihi wa naha anhu, da abin da Allah ya umarni game da shi kuma ya yi hani game da aikata shi, wa hallahu wa harramahu, Allah ya halatta shi kuma ya haramta, da abin da Allah ya halatta da abin da Allah ya haramta, fa fihim min al mukhalafati fi dhalik, zaka same su da sabawa a cikin wannan. In dai an dawo maganan shari'a, umarnin Allah, umarnin manzan Allah, abin da Allah ya hana, abin da manzan Allah ya hana, abin da Allah ya halatta da manzansa, abin da Allah da manzansa suka haramta, a wannan fagen zaka samu suna da mukhalafa da yawa, suna da mukhalafa, suna da mukhalafa.
Ashe inda wancan sauraron da yake cikin zukatansu soyayyar Allah da manzansa yake motsawa, to da ba za a same su da mukhalafa a nan ba. An fahimta? Domin ita soyayya ita take sa da'a. Wannan shine asali a ɗabi'a. Ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hadha mahalun fil qiyas badi'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kana saba wa Allah, kana saba wa manzon Allah, sannan kuma kai kana fitowa da baki kana nuna son Allah da manzansa. A bakinka mu Muhammadawa ne masoya manzo, mu masoya Allah ne, mu ahalullahi, ahalu la ilaha illallah ne, wannan a baki. Amma kuma a aikace ka saba wa Allah, ka saba wa manzan Allah a aikace. Yace wannan hankali ba zai karɓa ba. Wannan a kiyasi na hankali abu ne da bai dace ba. Kar ma a dawo maganar shari'a. Yace law kana hubbuka sadiqan, inda soyayyarka soyayya ce ta gaskiya, la ata'tahu, da biyayya za mu ga kana yi masa. In Allah ya ce kayi, kayi. In Allah ya ce ka bari, ka bari. In manzo Allah ya ce kayi, mu ga kana yi. In manzo Allah ya ce ka bari, mu ga kana bari. In Allah ya halatta ka halatta, in ya haramta ka haramta. Haka za mu same ka. Domin a ka'ida innal muhibba liman yuhibbu muti'u, masoyi ga wanda yake so abun biyayya ne, biyayya yake ga wanda yake so. Wanda shi ne ka'ida. Amma idan ka dawo ka kalle su, su da suke da'awar san Allah, suke da'awar san manzan Allah da baki, yan an dawo shari'a za ka samu su zero ne, ba biyayya. Fafihim min al-mukhalafati lidhalik, suna da abubuwa na sabawa a fagen shari'a. Bal min al-istikhfafi biman yatamassaku bihi, kai suna da wani abu ma na kaskanta matsayin wanda yake riko da shari'a. Idan suka kai mai riko da shari'a ne, sai su kaskanta matsayinka, sai su ce maka ami. Ash-shari'atu lil awam ce, shari'a ta awam ce, wal haqiqatu lil khawas, amma haqiqa ita ce tamu yan ajin tubarkalla, amma ita shari'a lil awam, ta awam ce, ga magarin mutane. Mai riko da shari'a ma mai kaskantaccen matsayi ne a wajensu. Yace bal min al-istighfafi biman tamassaka bihi, suna da wani abu na tauye matsayi, tauye matsayin wanda ya riko da shari'a. Mallahu bihi alim, irin tauye matsayin da Allah kaɗai ya san shi. Allah kaɗai ya san irin yadda suke kallon mabiyin shari'a, wani wulakantacce, kaskantacce, wani mahajubi wanda bai san abin da duniya take ba, mahajubi, haka suke kallon sa. Hatta saqata fi qulubihim ta'zimu kasirin min fara'idillah, ya ce kai har girmama da yawa daga cikin abubuwa da Allah ya farlanta ya faɗi warwas daga cikin zukatansu. Girmama abubuwa na farilla da Allah ya farlanta har sai da matsayinsa ya faɗi daga cikin zukatansu, ba sa ganin girman abubuwa da yawa da Allah ya farlanta. Abin farilla ne amma ba sa ɗaukansa da wani muhimmanci. Saboda a ina ne ya zama farilla a shari'a? A ina ne ya zama farilla a shari'a? To ita shari'a ma gaba ɗaya a wajensu ta yara ce, ta awam ce. To abin da shari'a ta farlanta za ga bai da wani matsayi a idansu. Wa tahrimu kasirin min maharimihi, haka haramta da yawa daga cikin abubuwa da shari'a ta haramta ya kaskanta a idansu. Abubuwa da yawa da shari'a ta haramta zaka ga su ba sa ganin, ba sa jin kyama ko nauyin ko shayin aikata wannan abu. Su sha giya, su sha wiwi, su yi zina, su yi duk wani abu na sabon Allah, tun da shari'a ce ta hana su, ba matsala ba ne a wajensu. Ibn Arabi yake cewa idza kuntu fi ilmi shari'ati asiya fa inni fi ilmi al-haqiqati ta'i'u. Haka ya ce, ya ce zan sallama raina duk inda son zuciya ya kada ni. Wata rana in ga na ga dama in je masallaci in sallah, wata rana in ga dama in je coci in yi ibada. Usallimu nafsi haisu sallamani al-hawa, zan kada raina duk inda son zuciya ya kada. Duk abin da na ji zuciyata tana sha'awa, na ji wajadinsa ko zauƙinsa a raina, shikenan zan aikata. Yace wa maliya an hukumil habibi tanazi'u, ni ba na jayayya da hukuncin masoyi. Shine Allah, baya jayayya da hukuncin Allah da ya sa masa sha'awar zina a zuciya. To wannan hukuncin Allah ne, to baya jayayya, sai ya je sai ya aikata, sai ya biyayya. To da zuciyar shi ta ji tana so, to wannan umarnin Allah ne shi a zuciyarsa.
Yace wata rana tauran tarani fil masajid raki'u, wata rana ka gani a masallatai ina ruku'i. Wa inni tauran fil kana'isi rati'u, wata rana ka gani naje kiwo a coci. Idza kuntu fi hukmi shari'ati asiya, idan na zamo mai sabo a hukuncin shari'a, fa inni fi hukmi al-haqiqati ta'iyu. Yace to ni a hukuncin haƙiƙa mai biyayya ne. Da ka shi sabawa Allah a wajen ba kaka ga wani dan bid'a ya zalunce ka ka ce ka bari da Allah, ka yi tsammanin cewa ya damu. Wallahi kawai in ka iya ci kwalar shi, ka murƙushe shi, ka danne shi, ya baka haƙƙinka. Amma magana ka bar shi da Allah, shi wannan ba wani abu ne. Kar ka tsawara wajen tsorata ya dawo maka da haƙƙinka kaza kaza kaza. Shi gane yake ya ci banza, ya ci bulus, haka yake gani. Kawai in ka iya shaƙe shi ya baka haƙƙinka. Amma cewa ka bar shi da Allah wai ya ji tsoro, me ya dame shi? Fa kasiran ma yudayyi'una fara'idahu, yaso da dama zaka ga suna tozarta dangin farillai da Allah ya farlanta. Wa yastahilluna maharimahu, kasabu suna halatta abubuwa da yawa da Allah ya haramta. Wa yata'addawna hududahu, kasabu suna ƙetare iyakokin Allah da Allah ya gindaya. Taratan i'tiqadan wa taratan amalan, wani lokaci ma a aqidan zuciya suna ganin yin hakan ba laifi ba ne a aqidarsu, wani lokacin kuma ta fuskar aiki a aikace kaga suna sabawa. Duk da baki suna faɗar yin hakan laifi ne, amma kuma a aikace kaga kuma suna aikata sabanin abin da suke faɗa. Duk kada samu wannan. Sai ce ku je ku aikata, mu matsayin mu ba matsala, amma ku je ku yi, amma mu ko bu mu ba ba matsala. Zai faɗa ya ce yin hakan sabo ne, amma kuma kaga shi yana yi. Da za ka yi magana sai ce a haba, ku dai ku je dai ku gani, mu ba ku san matsayin mu ba, mu mun riga mu yi wusuli. Eh, haka zai ce maka, su sun yi wusuli. Dama Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Eh, ka bauta wa ubangijinka har sai yaqini ya same ka. To mu yaqini ya same mu. Eh, dan haka mu yanzu ba sai mun yi sallah ba, ku je dai ku yi. Wa kasirun min khiyarihim, ya ce da yawa daga cikin zababbun su, allazina hum mu'minun, wanda su mu'minai ne, baka cire su daga cikin mu'minai, duk da akwai su da abubuwa da yawa na sabo da bid'o'i da kwamacala, amma ba za ka cire su daga sahun mu'minai ba. Yace to da yawa daga cikin irin waɗannan zababbun, yaqa'una fi kasirin min furu'i dhalik, suna abukawa cikin da yawa daga cikin rassan irin waɗancan abubuwa da muka ambata. Wa in kanu mustamsikina bi usulil islam, ko da ko sun kasance suna riƙe da asalai na musulunci, ba su saki ba, suna nan ƙarƙashin imani, amma kuma a aikace sai ka same su sabawa, suna abkawa a cikin da yawa daga cikin waɗancan rassan waɗancan abubuwa da muka ambata. Wannan zababbun cikin nasu ba wai wanda suna nan akan asulul iman, bid'ar tasu bata ma fitar da su daga musulunci ba, amma kuma sai ka same su da yawa suna afka da yawa cikin waɗancan matsalolin. Wa amma ghairu haula, ya ce amma waɗanda ba wa'innan ba, ma'ana waɗanda ba khiyar ba, ba zababbun cikin su ba, zindiƙan, irin zindiƙan cikin su, haula fa yasrahuna bi suqutil fara'id, wannan su fitowa ma suke yi sarari a bainan nasi, su kalli idan mutane su ce su farilla ta sauka daga kansu, ba sa kunya, ba sa tsoron Allah, su fito a fili su sanar da mutane su fa farilla ba ta aiki a kansu. Ka salawatul khams, kamar salloli biyar, wa ghairiha, da wani salloli biyar daga cikin dangin farillai, duk sai su ce su ba sa aiki a kansu. Saboda me? Saboda su sun kai wani matsayin da farilla za ta daina aiki a kansu. Ka salawatul khams wa ghairiha anhum, ay bi suqutul fara'id anhum, farillai sun faɗi daga kansu kamar salloli biyar da sauransu. Wa yuhillu al-khaba'is, ka samu yana halatta abubuwa munana da shari'a ta yi hani, min al-fawahishi, min al-khamri wal fawahish, na shan giya da alfasha, kamar Ibnu Taymiyya ya an nuna masa ya gani. Waɗannan da na zamanin mu da suke da muke tare da su, ga mutum yana riƙe da kwalbar giya, ga Qur'ani a hannunsa, nan kwalbar giya, nan Qur'ani, kalli wani haɗin kwaɗo, nan hannun dama yana riƙe da kwalbar giya, hannun hagu yana riƙe da Alqur'ani, a wuyansa ga cross ga carbi, sannan kuma a nan gefe ya rungume budurwa, sai ya ɗauki hoto sai ya mai yatsa biyu haka, eh, yana zare ido ɗan wuta.
Ya ɗauki hoto, wai shi ɗan hakika ne. A fili gashi nan suna aikatawa shan giya da alfasha, aw zulma aw al-baghya aw ghayra dhalik lahum. Ko zaka samu zalunci da albaghyu, shine zalunci, tauyewa wani haƙƙinsa da wani wannan, duk a wajensu ba koyi ba ne. Shi yasa ɗazu da ce in wani ya zalunce ka cikin irinsu, kawai ka yi tsaye baka haƙƙinka, ko ka kai ƙaransa, ko ka riƙe shi ya baka haƙƙinka. Kar ka shiga cewa ka bar shi da Allah. In kai haka kawai shikenan ya ci dariya zai maka ma. Me ya dame shi da wannan? To za ka samu daga cikinsu suna halatta zalunci, suna halatta baghiyu aw ghaira zalik. Da zalunci da baghi dukkan su suna nufin zalunci, sai da zaluncin shi ya fi gamewa. Da wani wannan zaka same su lahum a gare su suna aikatawa. Wa tazulu an qulubihim almuhabba likasirin mimma yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Zaka samu soyayyar abubuwa da yawa daga cikin abubuwa da Allah da manzansa suke so yana gushewa daga cikin zukatansu. Da yawa daga cikin abubuwa da Allah da manzansa suke so, to soyayyar wa'annan abubuwan tana gushewa daga cikin zukatansu. Kal mahabbati tamma, kamar soyayya wadda take cikakkiya, allati hiya kamalul iman, wadda ita ce kamalar imani. To zaka samu irin wannan soyayyar babu ita a zuciyarsu. Bal la budda an yanqusa fi qulubihim hubbu ma ahabbahu Allah wa rasuluhu. Mala ya ce bal ai ba makawa a samu san abin da Allah da manzansa suke so ya samu tawaya a cikin zakata. Ai wannan ma dole ya faru, wannan dole ma ya faru. Bal la budda an yanqusa fi qulubihim hubbu ma ahabbahu Allah wa rasuluhu. Ai dole ne ma wannan ya faru, samu san abin da Allah da manzansa suke so ya samu tawaya a cikin zakatansu. Fala yabqa lil qur'ani was salati wa nahwi dhalika fi qulubihim min al mahabbati wal halawati wat tibi wa qurrati al ain ko qurrati al ain. Zaka samu ba abin da zai yi saura na soyayyar alqur'ani ko soyayyar sallah wa nahwi dhalika da abin da ya kama da haka fi qulubihim a cikin zakatansu, min al mahabba na soyayya, wal halawa da ɗanɗano, wa tib da daɗi, wa qurratil aini da natsuwar ido. Ma huwa al ma'ruf li ahli al kamali, li ahli kamal al iman, irin abin da yake sananne ne ga ma'abuta kamalar imani. Su ba za su samu irin wannan ba. Ma'abuta kamalar imani sananne ne ana samun mai soyayyar alkur'ani da soyayyar sallah a cikin zukatansu, da ɗanɗanon alkur'ani da ɗanɗanon sallah a cikin zukatansu. Suna samun natsuwar ido a cikin sallah, suna samun daɗin rai a cikin sallah, suna samun halawa idan ana karanta ƙur'ani ko idan suna sallah. Masu cikakken imani suna samun wannan, amma su ba sa samun wannan. Ina fatan fahimta, ba sa samu. Bal qad yakrahuna ba'da dhalika wa yastasqilunahu. Bal ma ya ce zaka samu kyamar wani sashi na wannan abun suke yi, wani sashin abubuwa da Allah ya farlanta irin su sallah da sauransu, kyamar su suke ji. Wa yastasqilunahu, suna nauyayarwa game da aikata shi, mana suna samarwa mabiyansu nauyin jiki game da aikata wannan. Suna nuna musu muhimmancin waɗancan abubuwa na bid'a da sauraro da kaɗe-kaɗe da suke yi fiye da sallah. Maganar shehin can da ɗazu kaga wannan hujja ce akan wannan. Mun baro halara mun dawo me? Mun dawo bakin ƙofa. Kenan a ci gaba da cashewa yafi a zo a yi sallah. A gani? Wannan yana a fakaice yana nauya yadda soyayyar sallah daga zakatan mabiyansa. Kama huwa min na'atil munafiqin, kamar wannan alama ce, sifa ce ta munafikai, alladhina qala Allahu fihim, wanda Allah ta'ala ya faɗa game da su, ya ce wa idza qamu ila salati qamu kusala. Idan sun tashi zuwa ga sallah to sukan tashi a cikin kasala, cike da kasala. Munafikai idan sun tashi sallah da kasala suke tashi, saboda sallar ba ta da wani muhimmanci a gare su, suna yi ne kawai dan su abin nan, dan su ɓoye kafircin su, a ci gaba da kallon su a matsayin musulmi. To su ma irin wannan in suna sallar kawai suna yi ne. Kar ku manta wani shehi a garin mu ce mana yayi shi yanzu sallar da yake kawai na yin ta ne a matsayin nafila. Eh, shi duk wani aiki da zai kai shi aljanna ya riga ya gama. Ya ce kai ba ma shi ba, gidan uwa da gidan uba mutum 70 70 duk zai sa su aljanna.
Ba ma shi ba. Ya ce shi yanzu sallan ma da yake kawai dan jikoki da jikokin jikoki ne, in an samu fitsararru daga cikinsu wanda ba su bi shehu ba, ire-iren mu kenan. Wanda ba su bi shehu ba, su wannan sallar da yake to sai ta taimaka musu su shiga aljanna. Ya ce amma ba wai dan kan shi yake sallah ba a yanzu, inda dan ta shi ne sai ya daina sallah. Ya ce shi a ibadar da yake yanzu nafila yake, ya gama farilla. Wannan duk mutumin da yake yankinmu ya san wane ne, ba sai na faɗi shi ba. To kaga wanda yake kallon sallah da irin wannan matsayin, kaga ai dole ta yi nauyi a jikinsa, ba tare zai zama bai damu da ita ba. Wa qad yahjuruna alquran, malai ce kuma haƙiƙa suna ƙauracewa alqur'ani. In mun kai minti 55 ku ga mun sai mu tsaida. Wa qad yahjuruna alquran, kuma sun kasance suna ƙauracewa alqur'ani, alladhi ma taqarraba al-ibadu ila Allah bi abinna bi ahabba ilayhi minhu. Suna ƙauracewa alqur'ani wanda bayun Allah ba su taɓa neman kusanci zuwa ga Allah ba da abin da Allah ya fi so fiye da alkur'ani. Bayan Allah ba su taɓa neman kusancin Allah da wani abu da Allah ya fi so fiye da su nemi kusancinsa da alkur'ani. To wani ƙauracewa ƙur'ani yake yi kwata-kwata, ba ruwansa da shi, sai dai sauraron kiɗa da waƙa da sauransu. In ka buɗe masa ƙur'ani ma ba zai iya karantawa ba. Bilal yana farawa ko sumuni ba zai ta hamma, ya ta kasala, yana ta kaza, yana ta, amma samu alburda ko tani'a ko diwanin shehu ka bashi, za ga ya karkace kai, yana sai ya sauke maka juz'i 3 nan take ba tare da ya gaji ba. In ya karkace kai ishiriniya ya kama zubowa sai an tare shi. Amma in ka bashi qur'ani ba zai iya karanta sumuni ba cikin natsuwa, ba zai iya ba, ba zai iya ba, saboda ba son abun a ransa, nauyi yake masa. Bal qad yastasqiluna sama'ahu wa qira'atahu, zaka ga suna nauye yadda saurarensa da karanta shi. Yawan karatun qur'ani yana sa kaza, yawan sauraron karatun qur'ani yana sa kaza, ku riƙa sauraron kasidun nan da kaza da kaza, sai su riƙa nauye yadda mabiyansu gaba da sauraron alqur'ani, musamman sauraronsa tare da fassara shi. To nan ne ma za a fahimci ma'anar saƙon ya isa. In dai karatun ne ma zalla suna iya bari su saurara tunda ba su san me ake cewa ba, amma majalisin tafsirin qur'ani sai ba sa bari ana zuwa. In ma za su yi tafsiri ka lura saboda cuwa-cuwa, sai dai kawai a riƙa fassara shi kalma da kalma, ba ka sanin me ake cewa. Alhamdulillah, dukkan yabo lillahi ya tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai, arrahmanu mai rahama, arrahimu mai jinkai, maliki yo middini, mai mulki a ranar sakamako, iyaka na abudu, kai kaɗai muke bauta, wa iyaka nasta'in, kuma gare ka muke bauta, wa iyaka nasta'in, kuma gare ka muke neman taimako. Ba za a ce kai kaɗai muke neman taimakonka, kai kaɗai muke, ba za a faɗi wannan ba. Iyaka na abudu, gare ka muke bauta, wa iyaka nasta'inu, kuma gare ka muke neman taimako, ihdina, ka shiryar da mu siratal mustaqima. Haka za a yi tafsirin a ƙare. Mu akwai wani a wajenmu duk Ramadana sai ya sauke Qur'ani da tafsiri. Duk ini in an zauna sai a yi uzu biyu na tafsiri, da shi da mai jan bakin kowa yana rigon. Duk ini sai a yi uzu biyu in an zauna tafsiri. Aka fara tun bayan sallan tarawihi, ya aka ana gama sallan tarawihi za a dora sai 11 ko 12 dare ana yi, sai a yi awa 2 ana tafsiri, amma ba bayani, ba ƙarin bayani, ba tambaya, ba komai, sai dai kawai ana duk wanda ka tare nan ka ce me ka gane, ba abin da ya gane, wallahi ba abin da ya gane. Kafin Ramadana ya zo an sauke tafsirin Qur'ani, waɗi kuma a sake saukiya, haka ake tafsirin. To kaga ko tafsirin ba aka sa ba abin da ake ganewa. Suka yi ciwa-ciwa ne kawai dan kar a ce ba sa karanta Qur'ani. Yake cewa bal yastasqiluna sama'ahu wa qira'atuhu lima abinna lima tadu anhu min as-sama, saboda abin da suka musanya daga barin alqur'ani na sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wake. Wa qad yaqumuna bi ba'd hadhihi al-ibadati shar'iyya, kuma zaka samu suna tsayuwa wajen aiwatar da wani sashi na wannan ibadodi shar'antattu, ya ce suran wa rasman, amma a matsayin hoto kawai da zane. Zaka ga kawai hoton ne, Ko da zaka ga suna aiwatar da wasu abubuwa na shari'a, to kamar hoto ne da zane kawai, abin bai shiga ruhi ba, kawai a zahiri ne za a ga suna yi. Kama yaf'aluhu almunafiqun, kamar yadda munafikai suke aikatawa, la mahabbatan wa haqiqatan wa wajdan, ba wai suna yi ba ne saboda soyayya ko saboda haƙiƙanin imani ko wani wajadi na ɗanɗanon ibadan da suke samu a zuciya, ba sa jin ɗanɗanonta a zuciya. Kama yaf'aluhu almu'minuna, kamar yadda mu'minai su in suna ibada suna yin ta ne tare da soyayya, tare da haƙiƙanin imani da kuma jin ɗanɗanonta a zuciyarsu. Amma su zaka samu ba haka abin yake ba. Su ibadodi wannan ba kawai ba ne a wajensu. In kaga ma suna yi, to kawai a matsayin hoto ne, kawai ana nuna imaji ne, kamar wasan kwaikwayo ne kawai, amma a zuciya ba da gaske ba ne. Kamar ɗan wasan kwaikwayo ne ya zo ya shirya fim, ya zo yana fim, ya fito a matsayin Alhaji da katuwar mota, ga katon gida, kuma otal ce ya kama haya, motar haya, rigar haya da hular haya, da wata mata hajiya ɗibgegiya, kuma ba matarsa ba ce, shi bai isa ma ya aure ta ba, amma zai fito a matsayin matarsa yana mata tsawa tana to Alhaji, kuma duk wasan kwaikwayo. To haka ibada su take. Allah subhanahu wataala ya tsare. Idan mun zo za mu tashi wa ammal jihadu fi sabilillah a darasi mai gaba, a darasi na gaba. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.